أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan yammaci na ranar Juma'a a daidai wannan lokaci mai albarka domin tattauna matsalan da ya shafi addini. Kamar yadda muka sani, a 'yan kwanakin nan akwai al'amura da suka bijiro kai, kuma mu aƙidanmu ta Ahlus Sunna la yajuzu ta'khirul bayani fi waqtil haja. A yau zan ɗan yi warwara ne bisa wani ɗan aike da aka turo, jahilin prof na Abuja. Akwai ture da aka yo mu, saboda ina ga kaman kwangilan yaran Bauchi ba za su iya ba. So akwai wanda aka turo shi, ya zo ya yi maganganu da zage-zage. To za mu ɗauki inda ya magana na ilimi, mu tattauna akan batu na ilimi, sannan mu tura musu ƙalubale. Zage-zagensa kuma mu bar masa zagi. Saboda iza nataqa safihu fala tujibhu, fal khair min ijabatihi sukutu. Idan wawa yayi magana, abin da ya kamata shine to kar ka amsa masa. Amma lokacin da ya taɓa al'amura na addini, na ilimi, to wannan hakki ne akan ka, dole ka tashi, ba za ka duba kankantansa ba. Dole ka tashi domin ka kare abin da ya taɓa na ilimi da aƙida. Amma abin da yake na jahilci, to nan sai a bashi, musamman ma da yake yana iddi'a'in ilimi, bal ma yana batu akan cewa ɗalibi ne na jami'a, yana da digiri, yana da masters da komi. To alhamdulillah, fa ya habbaza bi hadha, wannan muke na'am da wannan. Dan har a kullum ba ma buƙatar mutumin da ya kasance bai san ina ya dosa ba ya dinga sa baki akan hidiman addini. To amma yayin da wanda ya san me yake yi, ko yake iddi'a'in ya san me yake yi, zai sanya baki a cikin hidiman addini, matukan zai iya ɗauka ya karanta, to falillahi alhamdu wal man, ya karanto, domin cikin karatunsa ne za mu tura masa ƙalubalen da muke ganin lallai za ta iya zame masa ƙalubale ɗin, don ya nema wa kansa mafita, ko kuma shehunansa su nema ma kansu mafita. Allah ya samu wanye lafiya. Duk wanda ya duba unwani na, zai ga na yi unwani da cewa warware shubuhohin wani ɗan aike ɗan maja. So zan fara sa videos, voice ɗinsa kenan, mutane su ji don mu san akan me za mu yi ginin zantukanmu. Kafin daga nan zan yi magana akan batu da suke da shi ya jingina musamman zuwa ga Ahlus Sunna bi sifa amma, kuma ya jingina zuwa ga matasa Ahlus Sunna masu tasowa wanda suke ƙoƙarin wayar da kan al'umma wajen karantar da sunna, ko da kuwa akwai kurakurai tattare da wasu na shiga mutuncin wasu. Ba ma tare da wayannan kurakurai da shiga cikin mutuncin mutum dan kana da saɓani da shi, amma wajibi ne idan aka yi ba daidai ba, to wajibi ne fa, hakki ne kuma a kanmu na mu fito gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, mu haska wa duniya don ta fahimta. In mun yi haka, mun sauke nauyin da yake kanmu. Wannan kenan. Ya yi magana akan cewa sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnan, Ahlus Sunna ne, bal ma yana siffantawa akan cewa mu ne. To za mu ji ya aka yi mizanin sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnan, ka kasa ɗaurawa akan wasu gurɓatattun yara mutum uku, three idiot zuwa huɗu, ka kasa ɗaurawa ko tim ɗin wato ainihin tantire 'yan ashariya. Me yasa ka kasa ɗaura hudasa'ul asnan a kansu a matsayinka na ɗan Tijjaniya? Wannan sifan khawarijanci ne. Yayin da mutum yake tare da kai, to duk wata siffa za ka yi ɗauka ka bashi, amma idan bai tare da kai ko bai tare da ɗariƙarka, to fa za ka iya cire duk wata siffa mummuna Ka jingina masa. Za mu maka gyara wanda ya kamata ka san cewa akwai bukatan ka koma makaranta gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma yana baka shawari ka koma wajen wanda ya turo ka, shi prof ɗin, prof na Abuja da ya turo ka, ka je ka gaya masa, ka isar masa da saƙon wannan aikin. Na rantse da Allah ya fi ƙarfinka, wallahi ba za ka iya ba. Ita ce gaskiyar magana da nan gaya ma, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Dan mu kanmu ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Allah maɗaukakin sarki ne, li yuzhirahu ala dini kulli. Dole sai Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da addininsa a doron ƙasa a lokacin da ya so. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya. Dole ku gane lokaci ne na yanzu. Fa amma zabadu fa yadhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ard. Lokaci ne yayi, Allah ya so ne ya tabbatar da addininsa. Duk waɗanda suke malamai 'yan duniya, malamai ulama'u daula, malamai 'yan nishaɗi, malamai 'yan ado, malamai 'yan jambaki da hoda, duka Allah maɗaukakin sarki ya kawo lokacin da sai an tantance tsakanin zare da abawa. Daka ya rage naka ne, ko dai ka koma da baya ka yi gyara akan tafiyarka, ka zamo akan tafarki na ƙwarai, ko kuma ka zauna akan yadda kake ka ci gaba da tafiya akan makauniyar hanya. Allah ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu. Zan saka wannan yaron da aka turo. Daga nan idan na saka bayanansa, to kuma sai in ɗauki wajen da ya magana na hankali, ba na zagin ba. Inda ya yi zagi sai mu bar masa abinsa, inda ya yi zage-zage wannan za mu bar shi da abinsa. Dan ɗan sa wa mutane ne kafin na kasa nukutan kusan gida huɗu zuwa biyar na abin da nake so zan yi magana a kai. To amma dai bari fara sa wa bayan Allah su ji yadda abin ya kasance.
In ka sauke gabansa zai ce koma gurin malam wani, shine mai karantar da littafi. Za ku guni malam Amuru, amma malam Amuru, abin zage za ku son ku yi, ba ku san cewa Allah ya ce fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj ba. Allah madaukakin sarki yana ce mana wa inna hazi ummatukum ummatan wahidan wa ana rabbukum fattaqun. Allah madaukakin sarki ya ce wannan al'umman al'umma
Wa ana rabbukum.
Wannan al'umma al'umma Wannan al'umman naku al'umma ne guda ɗaya.
Allah ya shiryar da kai.
Allah ya ce ni kuma ni ne ubangijin ku, ni kaɗai ku ji tsoro na. Ɗaya kenan. A wani gurin kuma Allah madaukakin sarki yana cewa inna hazihi ummatukum ummatan wahidan wa ana rabbukum fa'budun.
Wa ana rabbukum.
Allah ya ce wannan al'umman al'umma ce guda ɗaya, ni ne kuma ubangijin ku, ku bauta mini. Wancan ya ce ku ji tsoron na, ya ce ku bauta mini. A la kulli halin, sai na Abdullah bin Abbas ya ce inna hazi ummatukum ummatan wahidatan.
To bari
Ma'anansa shine dinukum dinun wahid, addini guda ɗaya ne. Inna dina inda Allah islam. So da haka yan uwa, addinin da ma'aikin Allah sallallahu ya bar mana addini guda ɗaya ne, shine musulunci, kuma shine abin da kowa yake alfahari da shi. Kuma ba mu da saɓani a cikin wannan. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira zuwa gare shi shine tauhidi, al-islam, hadisin Jibril, al-iman, al-ihsan. Babu wanda yake da sabanin bambancin fahimta a cikin wannan. Bambancin fahimtar da ake da shi akan uluhiyya, rububiyya, asma wa sifati, wannan ba annabi ne ya faɗa ba, ba Qur'ani ne ya faɗa ba, tawili ne kuma fahimta ne na Shehu Ibn Taymiyyah. Wannan babu wani damuwa a ciki.
Tunda ya ce babu saɓani
Domin bambancin fahimta ne cikin wani abin da yake ijtihadi, mas'ala ijtihadiyya, Wanda kun ijtihadi ya dace yana da lada biyu, wanda ma ya kuskure lada ɗaya.
Ku dan saurara. Za mu gaya masa.
Da haka Shehu Ibn Taymiyyah kasa tauhidin da ya a nan, in ya yi kuskure lada ɗaya, in ma ya dace lada biyu. Ba kuma dole ne kowa ya bi ba. Abinda annabi ya faɗa shine cewa da islam al-ihsan, al-islam al-iman al-ihsan, kowa ya san wannan hadisin. Don haka Allah maɗauki sake yana cewa walau sha rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka lizalika khalaqahum. Allah subhanahu wata'ala ya ce da Allah ya so zai mayar da wannan al'umma al'umma kwara ɗaya tal, amma Allah ya ce ba za su gushe ba, za a riƙa samun saɓani. Wannan al'umman, cewa Allah zai mai shi al'umma guda ɗaya, ma'ana masu bin addini guda ɗaya, wasu sun fasara shi haka. Kuma shi Ikrima da ya zo sai ya ce mukhtalifina fil hadi, ya zama kowa yana da bambancin yadda yake fahimtar shari'a. Wanda wannan mai yiwuwa ne, wasu na kan fahimtar farko, suna fahimta na biyu. Cewa ga hadisi nan ka yarda da ingancinsa, amma kai ka fahimci abu kaza a ciki, wannan ka fahimci kaza a ciki, wannan babu komai a ciki. Qur'ani dama ya gaya mana wannan zai faru.
Amma abin da ba za mu mamaki ba a nan shine wannan mas'alar, abin da ya sa matasan salafiyya musu hawarijawa, wanda su ne al-khawarij al-judud, sabbin hawarijawa, abin da ya sa hankalinsu ya tashi, malamansu ba su saba masu da yanda ake mu'amala da wanda ake da bambancin fahimta da shi ba a cikin masailil furu, ba su gaya masu ba.
Kaji yanda
Shi yasa yanzu da Malam Haruna Kabiru Gombe hankalinsa ya tashi. To mun alhamdulillah, Shehu Ibrahim ya koya mana. Gashi a Jawahir Rasail, Shehu Ibrahim yana cewa
To alhamdulillah, da yake ka san Jawahirul Rasail, alhamdulillah. Bari in ɗauki wannan magana nukuta guda biyu da ya magana akan sun fara warwarewa, saboda maganganun sun yana da yawa, sai in ɗan warware su. Magana na farko da ka fara yi, ni ko sunansa ban sani ba, sun masa lakabi ne da sunan babban malami saboda an turo shi ya zo ya wakilci ɗarikan Tijjaniya. Ya fara magana kafin ya kira mu da suna Khawarij, mu zo mu saka ɗarikan Tijjaniya a mizanin khawarijanci, babu wani gurbi wanda bata ɗauke shi ba. Ka fara magana akan cewa sun haɗu tare da a can wajen aikin haji, an haɗu saboda alhajju ashhurul ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj. An haɗu a wajen aikin haji ne. Mu abin da zai faranta mana rai shine wai Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe daga wannan dan bid'an ya ce masa cewa shi dan bid'a ne, shi mushriki ne, shi dan wuta ne, kaza kaza, kafin tukuna hankali ya kwanta. To ai ba a jidali a lokacin aikin haji, ba a kaza. To alhamdulillah, ka yadda ba a jidali a lokacin aikin haji, ba a kaza, ka yadda da haka. Kuma duk wanda ya haka mai laifi ne a mizaninka. Idan duk wanda ya haka mai laifi ne a mizaninka, to in haka ne kuwa, to ka fita ma a ɗarikan Tijjaniya kai. Ka san dalili? Saboda Shek Dahiru Usman Bauchi sun haɗu da Shek Abubakar Giro Argungun a lokacin aikin haji. Barin sa maka ka gani. Amma me yasa a lokacin da suka haɗu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi kana nufin bai san tafsirin fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji ba ne? Ya kira shi ya gaya masa suna ɗan izala. It means kenan yana so ya gwada masa kai matsayinka na ɗan izala ne, ni kuma ɗan ɗariƙa. Suka sake dawa ya gaya masa, har a ƙarshe ke ce masa izala batala. Kenan ashe yanzu jagoranka, shugabanka a ɗariƙa da kake kimantawa, yanzu a mizaninka in dai aka faɗi baƙar magana a Makka wa mutum, to ba daidai ba ne. Kuma ka zargi shehunka, kuma duk wanda ya zargi shehu a Jawahirul Ma'ani za mu karanta a nan, ka fita a ɗariƙar. To yanzu kai ka fita ma a cikin ɗariƙar ne tukunna. Barin sa maka kaji kafin mu dawo kan maganarka a nan. Haɗuwan Sheikh Abubakar Giro Argungun tare da shi da Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
A yanzu ahli
Wannan bai fito da bidiyon ba.
To ni ne yanzu na zo na gaishe ka bari tsaya ta. A yanzu ahli sunna ai ka bar dariƙa. Ka bar dariƙa. Dariƙa akwai gemi. Izala adda gemi.
Izala ba za
Izala ba zala.
Shine sai yake cewa izala batala. To kaga yanzu kana zargin shehunka lokacin da ya ce wa Sheikh Abubakar Giro Argungun izala batala, shi yayi daidai? A fahimtar ka bai daidai ba? A fahimtar ka bai daidai ba? To barin gaya maka dalilin da yasa ya gaya masa wannan maganan a wasa. Abin da yasa ya gaya masa wannan maganan a wasa, ku da yake ku jahilai ne ba kwa karatu, amma shi da yake ya san ɗariƙar kuma yana yin ta, lokacin da aka gaya masa wannan maganan a wasa, ya san a aƙidar ɗariƙar Tijjaniya ba a yadda Duk mutumin da baya son shehu ka kaunace shi ba. Shi yasa da Sheikh Abubakar Giro Argungun ya masa wasa, yake ce masa ya baro ɗariƙa, ai shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, shi ahlus sunna ne. Yace masa a'a, yace masa a'a, yace yaushe na bar ɗariƙa? A wasa. Amma kuma a wasan sai da ya gaya masa, yace masa izala batala. Me dalili? Saboda shi shehu a nan wajen ya fahimci me ke cikin ɗariƙar Tijjaniya na munafurci, ku wanda kuke so kuke ɓoyewa, shi to babu munafurci a ciki, saboda ya riga ya san aƙidan Sheikh Abubakar Giro Argungun. Kawai sun haɗu ne ya kai masa ziyara suka gaisa, amma ya riga ya san aƙidarsa. To kuma abin da yake a ɗariƙan Tijjaniyan shine gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 324, cewa gashi nan, ka je ka ɗauki bugun Darul Fikir, aka ce wa iza Arafa lahu aduwan, idan ka gane cewa mutumin da kuke tare da shi abokin gaban shehu ne, falyahjurhu, to ka ƙaurace masa. Billahi ta'ala, ka ƙaurace masa. Wala yujalisuhu, ba a yadda ka zauna da shi ba. To a nan wajen tun da yayi kara ya iya zama tare da Sheikh Abubakar Giro Argungun, ya kamata ka gane zamar ma kaman a dole yayi ta. Shi yasa lokacin da aka masa wasa aka ce ya koma dan izala, take ce a'a, saboda shi ya san menene ke cikin ɗariƙa, kuma ya san yana tare da abokin gaban shehu ne, ya sani. Dan haka sai ce wala yujalisuhu, ba a yadda ka zauna da shi ba, wala yu'ashiruhu, ba a yadda kai mu'ashara tare da shi ba. Wannan abin shine dalilin da ya saka kaga Sheikh Tahir ya faɗa wa Sheikh Giro Argungun, ya gaya masa izala batala, kuma ga ta nan anan a ziyarar su aikin haji kafin ya rasu. To mu da muka zo muka faɗi namu, ka koma kana ce muna neman rigima ne. Kenan yanzu mu fito mu faɗi aƙidar mu, abin da ya tabbata a cikin Sharhu Sunna. Imamul Barbahari ya yi ishara, ya gaya mana cewa aƙidar mu ne cewa hijranu ahlul bida'i, hijranu ahlul bida'i aƙidar mu ne. Ibnu Qudama al-Maqdisi ya faɗa a cikin littafinsa, yace fa yajibu hijranu ahlul bida'i, yace wajibi ne a ƙaurace wa ɗan biɗa. Aƙidar mu ne, muka zo muke karanta wa malaman mu. Me naka a ciki? Me naka a ciki? Me naka a ciki? Kai shehunka ya ɗabbaka abin da ke cikin hukunci na littafin ku, ka ƙi ka ɗauka, kai ka take saboda neman duniya. Shi kuma ya je ya gabatar da abinsa ya yi. Mu namu mun ga yayi kuskure, mun faɗa masa abin da ke cikin littafin mu na aƙidar mu, kai kuma ka zo ka sa baki. Me naka a ciki? Me naka a ciki? To shi shehunku ya yi imani da wannan kuma ya gaskata. Bayan ya gaskata kuma ya tabbatar da wannan abin aƙidarsa ce. Saboda haka shi yasa bai yi compromise wa Sheikh Giro Argungun ba, ya tabbatar masa da cewa izala batala a take. A wasa ya ce masa ya koma ɗan ɗariƙa, kuma a wasa shi ma gaya masa izala ba, ya gaya masa ya koma ahlus sunna, shi ma kuma a wasan ya gaya masa izala batala, ya ƙi yadda. Tamma ka zo ka ce a bari, a bar wannan. 'Yan siyasa ba su yadda da antifati ba. Mu a addini abin da ya fi komi, ya fi rayuwarmu muhimmanci addini, shine kuke so ku kawo mana antifati a mene? A addini, anti addini, anti addini. Mu ba kira muke yi fa ka zo ka bi wani ba, a'a, mu kira muke akan ka gane, ka je ka bi sunnan Annabi Muhammad. Ba wanda yake kiranka akan ka zo ka bi shi a aqidan ahlus sunnah wal jama'a. Ba kiranka muke ka zo ka bi wani ba, a'a, kiranka muke ka bi abin da manzon Allah yi. Kuma ka san ƙaryarka ta sha ƙarya, ka fito ka ce abin da kake yi yanzu Imamu Malik sufanci yayi. Ƙaryarka ta sha ƙarya wannan, ƙaryarka ta sha ƙarya. Da haka kaga yanzu ka zagiwa lokacin da kake ƙoƙarin ka ci mutuncinmu, ashe cin mutuncin shehun ka kai baka sani ba. Shi yasa abinda nake gaya muku, abinda kuke so ku haɗa fa ba zai haɗu ba ne, ba zai haɗu ba. Ba a haɗa tsakanin wuta da fetur, baya haɗuwa. In da ka yi sunna, ahlus sunna ne kai. Ɗan sufiya, ɗan biɗa, ɗan biɗa ne shi. Wannan ita ce kawai, ba wani maganar compromise a ciki, babu. To shi yasa kaga idan ka gangara can ƙasa, yace Da ya tashi ya ce man yakunu ba'idan fi sura qariban fil haqiqa, ya ce yaya za a yi a ce a sura a ganku a kusa, a haƙiƙani zuciyarku tana nesa? Ya ce haihata haihata misal hazihil mahabba, ya ce tir da irin wannan soyayya, mu ɗauki hoto tare amma na tsane ka a cikin zuciyata. To a dalilin me zan ɗauki hoton da kai? Dan munafurci? Addini babu munafurci a ciki, kuma akwai shi a cikin littafinku, akwai shi a cikin littafinku. Sai ce la tazidu illa shaqawa. Ya kamata ka gane abin da kake kira akai akan a zo a haɗu, wala yazaluna mukhtalifin walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Waye ya ce maka musulunci ya tabbatar mana da cewa abin da kuke kai addini ne? Waye gaya maka? Waye gaya ma? Baka isa ka kalli abin da kake yi a yanzu ka kalle shi ka ce addini kake yi ba, saboda ka san Imamu Malik bai rayu akan wannan ba, Imamu Shafi'i bai rayu akan wannan ba, Ahmad bin Hanbal bai rayu akan wannan ba, dukkanin wannan ba su rayu akai ba. Sai ya ce wallahi irin wannan maja din la tazidu illa shaqawatan, ba abin da take kara sai ya kashewan zuciya, ala shaqawatin akan ke kashewa, wa raddan ala raddin, kuma raddi ne akan raddi. Ayan fa yaudu al-amru ila mawdu'ihi bin naqas, ƙarshe al'amarin sai ya koma da naqasu. Sai ce misla hazal murid yakunu ma ash-shaykh bil lisani wa bil qalbi ma an-nafs wa shaytan fa ya'uddu min jumlati al-khadda'in wal munafiqin fi tariqa. Yace duk mutumin da za a wayi gari yana tare da shehu da zuciyarsa da harshensa, a gefe guda kuma ya je yana tare da wani malami wanda yake zagin shehu, to ka sani ana irga shi a cikin al-khadda'in, maha'inta, wal munafiqina, da munafikai, fi tariqa, a dariƙan Tijaniya. To kai ka zo ka ce a haɗu. To su sun fahimci wannan, sun fahimci wannan. Saboda haka da suka fahimta, kaga ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaura, wajen aikata shi. Yawa, da haka yanzu sai ka zo ka gaya mana shehunka da ya ce batsala izala batsala, ai zagi ne wa izala cikin dariya. Kenan shehunka ya yi ba daidai ba a Makka, hajjinsa na shekaran ka rushe kenan, saboda faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji, amma shehunka ya jidali a harami a hajji, shi da Shek Abubakar Giro. To saboda haka yanzu shehunka bai azuminsa, sallan hajjinsa da na wancan lokacin ba a karɓa ba kenan da magananka, saboda ka ce ba a jayayya a wajen, kuma gashi shi yayi jayayya. To ya za ka yi ka wanke maganar shehunka? Ka iya wa kanka wannan rikita rikitan ba za ka iya ta ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ina gaya maka, koma ka je ka ci gaba da neman abincinka, ci gaba da kwaram ɗinka, ka ci gaba da kwaram ɗinka. Abu na biyu, kusa na biyu shine ka ce tauhidi ya haɗa mu. Wallahi tauhidi bai haɗa mu da ku ba. Na rantsi da Allah, tauhidin yan Tijjaniya daban, tauhidin mu daban. Kuma bari ka ji, ba ni na faɗa ba, saboda ku an ma hana ku karanta da tauhidin. Mu yadda muka fahimci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu shine la nasta'inu illa bika. Yawa, amma ku ba ku kuka fahimta ba. Yawa, saboda haka ka je ka, tunda Allah ya sa ka san Jawahirur Rasail, ga ta nan, Kitabu Jawahirir Rasail, na san kana da shi, da PDF na ga ka buɗe ma kana karatu da shi. Ka duba shafi na 19, ka tabbatar da tauhidinmu ba irin naku ba ne. Mu tauhidinmu ana karanta shi a masallaci ne, naku baya karantuwa. Bari ka ji me shehunka ya faɗa akan tauhidinku. Cewa yayi wa usi kulla man shamma ra'ihata tauhid, ya ce ina ba da wasiya ma duk wani wanda ya ji kamshin tauhidi, bi idamati sumti, da yi shiru. A fahimtar Shehu Inyasi, shehunka cewa yayi idan ka ji kamshin tauhidi ka yi shiru, ya hana ka karantar da ita. Mu kuma abin da malamanmu suka koya mana shine mu watsa tauhidi a ko ina. Yawa, wa ma umiru illa li abudullah mukhlisina lahu din hunafa. Wannan shine abin da malamanmu suka ɗora mu akai. To amma kai shehunka ka ƙaryata shi kuma ka fita a dariƙa, fita na biyu, dan ka fita yanzu kana against din abin da Sheikh Bahir ya faɗa, ko muƙaddami ne, kayi against ɗinsa, kayi addressing ɗinsa da magananka, kuma yana raye. To kaga zaka fita a ciki. To ga fita na biyu, ka ce tauhidin mu irin naku ne, mu tauhidin mu ana karantawa a masallaci. To naku shehu ya hana karantawa, naku shehu ya hana.
Yace bi idamati sumti wal i'tizali min majalisi jama'a. Yace na hana ku ku dinga zama a majalisi na mutane. Al-awwam ga magani allati lam tajtami li ta'ati Allah ta'ala, wanda ba su haɗu domin yin biyayya wa Allah ba. Sai ce la siyama at-takallum fi tauhid, musamman ma magana akan tauhidi, wal asrar amamahum, da kuma bayyana sirrin tauhidi a gaban mutane. An hana. Ka ce tauhidin mu da naku iri ɗaya ne, wallahi ba iri ɗaya ba ne. Dan kuwa Shehu Inyasi ya hana ku karanta da tauhidi, mu kuma tauhidin mu bajewa ake a masallaci. Ka je kada ka ga mun karanta kitabu tauhid, mu karanta usulus salasa, mu karanta kitabu mu karanta at-tahawiyya, mu karanta al-wasitiyya, mu karanta minhajus sunna da sauransu. Duk littattafan tauhidi muna karanta su, masailul jahiliya, qawaidul arba da sauransu. To shi ya hana, ya hana. To kuma sai yaya? Shehunka ne kuma. To wani irin amsa zaka bashi? Eh, dan aike na Abuja, dan maja, wani irin amsa zaka bashi? Wani irin amsa zaka bashi? To saboda haka ka iya wa kanka, ka iya wa kanka. Ba za ka iya ba wannan rikicin, ba za ka iya shi ba, yafi ƙarfinka. Bari mu je maganan ka na gaba. Na warware maganganu biyu, bari mu je maganan ka na gaba. Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da
Al'umma ne guda ɗaya. Wannan al'umma ne, wannan al'umman naku al'umma ne guda ɗaya. Allah ya ce da Allah ya so zai mayar da wannan al'ummatan li qiyami bi da'wati al-wataniyin ila din wa inni la ara ba'sa fi zalika ba'da ka kai masu magana saboda mu haɗa kai mu shigar da idan da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gur addinin musulunci ya mamaye ko ina. To kaga wannan Shehu Ibrahim ya riga ya gaya ma, ya koya mana ya ake mu'amala da gur addinin musulunci ya mamaye ko ina. To kaga wannan Shehu Ibrahim da na faɗa da su ƙarfe 2 nan yanzu na ranar nan kai da zawali yau sallar azhar ka tashi da su akan kalma mu haɗa kai da nake nufi ba su zama yan ɗariƙa ba, su tsaya su izalar su, mu tsaya mu yi ɗarikar mu, amma a yadda cewa musulunci guda ɗaya haɗa mu. Abincin wa'annan yaran ya ƙare domin ba su karanto, ba su tsaya su yi karatun fikihu ba, balanta na su sa littafi su karantar da wani ya fahimta. Ba su tsaya su yi karatun hadisi da bango zuwa bango ba su karantar da wani ya fahimta. Ba su tsaya su yi karatun tafsiri sun koye shi yadda ya kamata ba. Abin da suka sani shine buɗe nan, canki nan, canki nan, canki nan, dan a zazzage wasu, abincin su zai ƙare. Kaga maganar Professor Makari ya zama gaskiya kenan. Kuma duk abin da kake zargin ɗan ɗariƙa da shi zato.
A ƙarya kake, ba zato bane wannan, ƙarya kake yi. Duk abin da muke zargin 'yan ɗariƙa da shi suna aikata shi, suna yi, gashi nan a cikin littattafansu. Ba zato bane, ba zato bane. Ba za ka wutar da hankalin jahilai ba da wannan. To maganan da kake akan cewa mu haɗu akan abu guda, wannan ba fikiran ka bace, fikiran ikhwaniyanci ne, kuma shine abin da prof ɗin ya turo ka ka zo kai, ba fikiran ka bace. To amma barin haska, yana cikin karatuttuka da na yi a baya, in mutane ba su manta ba, akwai dirasa da na yi kafin azumi mai suna suwaye 'yan ikhwaniya da Larabci, 'yan maja da Hausa, 'yan interfaith da kuma abin da ya shafi Turanci. Wannan fikiran nashi wanda ya ɗauko akan cewa mu haɗu saboda su 'yan ikhwaniya suna kusa da sufaye, suna kusa da sufaye sosai sosai, kuma a ikhwaniyanci ne aka hana wannan alwala'u wal bara'u din. Ka san ni ba ni kwai na sai da zakara, duk abin da na gwada maka, duk abin da na faɗa ne sai na gwada maka inda zaka je ka same shi. Yawa, wannan shine kafin maka kusa na gaba. Ka ga maganar da wannan bawan Allah yake yi, an turo shi ne, interfaith ne, ikhwaniya ne, maja ne. Ka je ka nemi wannan littafin, Hiwarun Hadi'un fil Aqidati wal Fada'ili wal Raza'ili wal Jama'at al Islamiyya al Yawm wal Adyan wal Madhahib al Mu'asira. Ka je ka nemi wannan littafin, ka ɗauke shi a shafi na 209. Me wannan littafin yake cewa? Alwaqafatu thalitha, yace matsaya na biyu, na uku kai, yace alwala'u wal bara'u inda al ikhwan al muslimin. Alwala'u wal bara a wajen yan maja, abinda aka turo shi yazo ya tallata, alwala'u wal bara a wajen su da'ifun, abu ne mai rauni akan cewa in gwada aqida ta, abu ne mai rauni a wajen su.
Falaysa huwa alqa'imu lillahi wa fillah. Saboda haka alwala wal bara ba ta ba da dama ka tsaya dan Allah ko kuma ka tsaya saboda Allah. Wa ilaikal adilla ala zalik. Suna cewa al-khilafu baina wa bayna al-yahud wan nasara ala al-ardi la khilafa aqida. Yan ikhwaniya suna cewa sabanin da ke tsakaninmu da waɗanda suke Yahudu da Nasara dukkaninsu saɓani ne na aqida, ba saɓani ne wai na addini ba a wasu lokutan. To abin da nake so mutane su fahimta shine su waɗannan mutanen yanzu ikhwaniyanci interfaith maja suke yadawa. So saboda haka a ciki shi yasa akwai fada da alwala'u wal bara'u kai tsaye. Kuma bari ka ji alakan su da sufiyun. Yawa gashi nan a shafi na 221 ya ce alaqatul ikhwan bis sufiyya, alaƙan yan ikhwaniya da sufiya. Saboda haka shi yasa ikhwaniyanci dan kaga malamin sunna yana kuma yana da alaka da wayannan ba abun mamaki ba ne. Saboda asalin majan wanda ya kafa majan mai littafin nan yake cewa laqad tatarrafna fi bidayati hadha al-mawdu' ila anna ash-shaykh al-Banna, Hasan al-Banna kenan rahimahullah, tarabba ala at-tariqati as-sufiyya al-hisafiyya, ya rayu ne akan dariƙar sufiyya ta hisafiyya, wa akhadha bai'ataha ala yadi shaykh, ya karɓi mubaya'anta a hannun wani malami sufi wanda ake kiransa da suna wato ainihin Abdul Wahhab al-Hisafi, ya karɓa a hannunsa. Saboda haka da ya tashi yin magana yana cewa a nan labarinsa ya kawo, ya ce wa qala Ustaz Muhammad Abdul Halim, ya ce fi kitabi al-Ikhwan al-Muslimin ahadasun sana'at at-tarikh, a wannan littafin yake fada yake cewa wa kunna nadhhabu jami'an kulla laylatin fi masjidi as-sayyida Zainab fa nu'addi salat al-isha. Yace a kowane ranan juma'a mukan tafi masallacin Sayyida Zainab mu gabatar da sallan isha, summa nukhriju min al-masjidi wa nastafu sufufan yataqaddamna al-ustaz al-murshid Hassan al-Banna yanshudu nashidan min anashid al-Maulid an-Nabawi. Hassan al-Banna wanda ya kafa ikhwaniyanci yana da kusanci tsakanin shi da mene da sufiya. Saboda haka shi yasa yanzu a cikin tafiyar ikhwaniyanci maja akwai sufaye da yawa da aka samu rubabbun ahlus sunna da sufaye a ciki, suna nan a ciki. To abinda nake son yi ishara akai shine yana faɗa har sukan je wajen maulidi, kamar yadda mun gani wajen wasu 'yan interfaith na comparative religion sun je irin wannan, sai ce wa nahnu nuraddiduhu, yana yin sauti a wajen maulidi min ba'di aswad, mu muna maimaitawa. Yace wannan ya faru. To kaga lokacin da yake so ya faɗi wannan magana, maja ce, dan aike ne cikin 'yan aikan da suka turo, maja ce da take so ta isar da cewa da sufiya da sunna abu ɗaya ne. Wallahi da sufiya da sunna ba abu ɗaya bane. Bari mu gaya ma gaskiya, kana bata ma kanka lokaci ne, ba abu ɗaya bane, ba abu ɗaya bane. Yawa, ba abu ɗaya bane. Ya kamata ka san wannan. Saboda haka suna da alaka da sufiya akan maganan da yi. Maganarsa da yi na gaba, na huɗu kenan, yayi magana akan cewa ba mu da sana'a, akan cewa ba mu da sana'a. To na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, wallahi mu yi idan wannan abin ya kai maka, kana iya fitowa ka amince idan muna da sana'a ko ba mu da sana'a, mu yi mubahala tsakanin mu da kai. Idan a wannan aikin da muke akwai wanda ya ɗauki nauyinmu ko yake biya mana kuɗi ko ya sa mu yake biyan mu, to tsakanin mu da kai Allah ya tsine wa mai ƙarya. Ka ce amin idan ka ji, ka ce amin, ka ce amin. Wallahi muna da abin yi, mu ba 'yan kwaran ba ne. In ka gan mu a Abuja akwai abin da ya kai mu. Yawa, in ka gan mu Abuja da abin da ya kai mu. Yanzu haka ai da ba da sanarwa akan cewa zan yi karatu ƙarfe 9 ne. Wallahi abin da ya hana ni shigowa cikin gida da wuri in karaso gida, kasuwa nake, ina shago ne. Yawa, muna da abin yi. Daga cikinmu, daga masu karantarwa sai masu shaguna, masu kasuwanci. Bari ka ji in baka sani ba, kar ka zata zaman Abuja ne irin zaman da kake kana kwaram.
Irin ta ne muke yin ta a jihar Bauchi? Wallahi ba irin ta ba ne. Kuma ka karaɗa cikin anguwan mu tun lokacin da muka taso, ka tambaya ka ji yaya muke, yaya muke. Kowa na neman abin kansa. Ina koyarwa a makarantu kusan guda huɗu, ina part time lecturer. Na bar guda ɗaya saboda yadda na ga wa'annan suna ƙoƙarin su bata addini. Yawa, ina koyarwa Climax College of Education, ina coordinator Arabic a wajen. Ina koyarwa College of Education na Dutsen Tanshi, ina koyarwa na Dr. Idris Abdulaziz, ina koyarwa a wajen. Ina koyarwa College of Education Mai Kalam a nan jihar Bauchi, ina koyarwa a wajen, ina part time lecturer a wajen. Ina da shago da nake yin kasuwanci na. Yawa, ina sai da accessories, kayan wayoyi. Ina da kwantena ɗaya guda uku, yanzu haka guda biyu ina cikin waɗanda aka ɗaga mun kwantenan su guda biyu a jihar Bauchi. Yawa, saboda haka mu ba ƴan ci ma zaune ba ne da kake tsammani ba. Yawa, kuma wallahi na rantse da Allah, kai da kake wannan maganan, wallahi inda ka samu damar da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu, wanda kake ƙoƙarin ka zage mu da shi din muke kau da kai, da yanzu kwaram ɗin naka yafi haka. Inda kake yawon ofisoshi a Abuja kana kwaram, da yanzu ya kwaram ɗinka yafi haka. Mu za ka kalla ka ce a ba mu nemi sana'an yi? Mu kwaɗayayyu ne, ba za mu samu abin da za a yi ba. Wanda yake kwaɗayi za a ɗauko kuɗi naira miliyan 10 a kawo masa ya ƙi karɓa saboda na kwaɗayi. A cikin Ramadana wani ɗan siyasa ya ɗauko kuɗi, ruwan kuɗi naira miliyan 10 ya ɗauko ya kawo. Nace masa akan ai aikin addini, nace masa ni ba wani aikin addini da zan yi ba, dan shiga wannan tarkon ba. Na sa aka mai masa da kuɗinsa. Shine da ka zo kana zargi na da kwaɗayi. In ina da kwaɗayin wannan hanyar zambi, kuma in ina da kwaɗayin irin tafarkin ka zambi, ai da ba irin wannan zan yi ba. Akwai hanyar da zaka bi ka samu kuɗin. Yawa, a kawo mutum mota ya dojin, su haɗa abubuwa da yawa, a kawo maka kuɗi, a kawo wane ne, duk mutum ya yi dojin, kai kana zaune kawai siddan kana ɗan kwaram a Abuja, kawai ka zo kana ce ma mutum mene, kana ce ma mutum wai abu na wai je nemi sana'a. An ce maka ba mu da sana'an yi ne? A tunaninka ba mu da sana'an yi, haka ka ɗauka? To la, lissafi ya kunce maka. In dai a haka ka ɗauka, lissafi ya kunce maka. Yawa, lissafi ya kunce maka. Ka tambayi 'yan siyasan ka ji, ai kuna tare da su, ka ji. Yawa, ko sallan nan sai da aka ce za a yi taron malamai, aka zo aka ɗauko rago na lahiya, aka ɗauko rago na lahiya aka bani, na ce bana buƙata, saboda da munafunci da farfaganda a ciki, dan a dakushe da a wanda mutum yake yi, ce bani bukatansa. Abin da nake da shi Allah madaukakin sarki ya wadata ni da shi, kuma ina roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya rufa mun asiri. Shine zaka zo ka kalle mu ka ce ba mu da sana'a. Ko idan, wato idan hujja ta ƙare muku, duk wata hanya ta munafurci ko riga kun santa, za ku iya ƙirƙirar ta don ku ɓata mai karantarwa, ku shafa masa kashin kaji. Yawa, to muna da abin yi, muna da abin yi. Kuma ka zo ka za mu gwada maka sana'anmu. Yawa, ka zo ka za mu gwada maka sana'anmu. Muna sai da kawalin da ake yin fenti da shi. Ina sai da wannan nubas, karafin windo ina sayarwa. Ina harka na yaduna da kake kallo. Yawa, ina harkoki na saye da sayarwa na kayan abinci. Amma ka zo kana faɗa mutane maganan banza lokacin da aka zo ana magana akan aƙida. Wallahi in dai akan wannan abin ne, bari ka ji in gaya maka. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, in dai da wannan sharri da kazafi ne kuke tsammanin wai za mu bari, to kuna bata wa kanku lokaci ne, dan ba mu san ranar bari ba. Ka gani, na faɗa ranar a cikin karatu nake cewa shekaran 2008 akwai rikici da taɓa barkewa tare da ni da wasu ɗalibai a nan jihar Bauchi. Ka je ka zo Bauchi ka bincika a Jahun, za a gaya maka. Kuma wannan rikicin ta barke ne tsakanina da su akan abin da ya shafi hijranu ahlil bid'i da alwala wal bara. Ka auna ka gani, shekara 16 zuwa 17 akan alwala'u wal bara'u, akan hadisin la'anallahu man awa muhdisan, a Jahun har gaban commissioner of police aka kai ni. Shekara 16 akan mu haɗa kai, na ce babu haɗin kai tsakanina da wani ɗan bid'a. Wannan maganan ta saka hayaniya ya tashi, na ce ba za a haɗa baki da ni ba da wani ɗan bid'a. Shekara 17 Ban bi ɗan biɗa ba a tunaninka sai a yanzu, sai a yanzu shine kake ganin cewa za ku zo ku yi beating intelligence na kwakwalen mutane, ku batar da mutane, ku ɗaura mutane akan abin da kuke so domin a bi ku, ku lawwasa addini, ku gurɓata addini. A aƙidar ku babu, a aƙidar Ahlus Sunna an hana mu, amma kuke so ku kawo wannan kawai dan neman kuɗin ku, kuma mu yi shiru mu ƙyale ku. Kai tunani ka saka a mizani, idan shekara 16 ban ƙyale ɗan biɗa ne mu'amala da shi ba, a yanzu wani irin daɗin baki za ka yi wanda zai sani in yarda da kai? Ka yi tunani akan wannan, ka yi tunani akan wannan. A lokacin director DSS a jihar Bauchi wani ne ana ce masa Sani Zamfara, har gabansa muka ji akan wannan case ɗin, akan hadisin la'anallahu man awa muhdisan, Allah ya tsine ma wanda ya wa ɗan biɗa mafaka. Shekara 16 wannan case ɗin aka yi ta, 2008 to 9, a nan jihar Bauchi. Tun a lokacin mun tsaya daren daƙam akan maganar cewa babu wani wanda ya isa ya samu haɗa baki da wani ɗan biɗa. Ba ku samu nasara ba sai yanzu. To saboda haka, kafin ka yi magana akan mutum, ka fara binciken tukunna waye shi. Yawa, ba na roƙon Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya mana jarrabawa wanda dai sa Allah ya jarabce mu da sai mun zo mun yi maja da ku. Ba fitina muke nema ba, aƙidar mu ne, kuma aƙidar ku ne. Munafurci ne yasa kuka fito. Gashi nan a cikin littattafan ku, yana nan, yana nan a cikin littattafan ku. Saboda haka ka kama kanka, kuma ka koma ka je ka faɗa wa wanda ya turo ka, ka faɗa masa wannan faɗan ba za ka iya ba, wannan faɗan ya fi ƙarfinka, ba za ka iya ba. Mu je gaba.
Dan ɗariƙa da shi zato ne fa.
Ba zato bane.
Yana maulidi kaza kaza kaza.
Da muke zargin 'yan ɗariƙa da shi ba zato bane, su zo za mu gwada musu a littafin mu.
mata In kuma ka gani za ka ɗauki wani kai majority hukunci ne da shi. Da yawa an sha faɗi me ne me bai iya faruwa na saba wa Allah lokacin da ake dawa da kake zargin ɗan ɗariƙa da shi zato ne fa. Sunan shi ba al'asma wasu fati inda kuke kallon Allah don Annabi. Wayannan matasa, don Allah ku bari mu, ku bari al'ummar Annabi Allah ya haɗa kansu mana. Ku tausaya ma al'ummar manzon Allah, ku je ku nemi sana'a. Kuma in gaskiya ne, kowa ya fito da littafi bango zuwa bango. Wani zai ce mu wani Dokta wani ne, ni yanzu PhD nake yi, ba wanda zai gaya mai ake a jami'a. Na yi digiri a law, na yi digiri a Islamic studies, na yi digiri a Islamic studies, sannan kuma na sake masters a Islamic studies, sannan ina PhD a Islamic studies. In magana jami'a ne, ni na san me ake.
To sai yaya? Yawa, idan maganar jami'a ne, ka riga waye shiga jami'a? Ka riga waye shiga jami'a? Shekaran da na fara digiri na farko 2008, na tafi ƙasar Libya fara digiri. Digiri na farko shi 2008, ka riga ka gani shekara nawa yau? Shekara kusan 16. To ka riga waye shiga jami'a da har zaka buɗe baki kana magana wa mutane ka je ka yi digiri, ka yi masa? To sai me da kai digiri ka yi masters? Waye wanda bai yi digiri din ba? Waye wanda bai masters din ba da kake PhD? Waye wanda zaka gwada masa wannan? Kawai muna magana ne, malam, akan ilimi. Buɗe littafi ka karanta, iyaka wajen kenan. Amma ba za ka zo kana cika mana baki akan wasu takardun iska na shahadatu zur da kake da su ba. Yawa, saboda haka ka kama kanka, kama kanka kawai. Wannan shine. Mu je sauran na guda ɗaya.
Na kuma san kalan salon karatun da ake yi. Kuma karatun da ake a zaure shekara na 30, daga Ahalari, daga farko a walu ma ya jibu zuwa ƙarshe, Ishimawu zuwa ƙarshe, Izziya da sauransu, zai zagayo, fitina zai riƙa karuwa, wanda zai biyo daga baya sai fitinansa ya fi na farko. Kar ku zama daga cikin wa'annan. Kuma Imamu Alƙali Iyad a littafinsa yana kawo cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi, Dokta wani ne, ni yanzu PhD nake yi, ba wanda zai gaya mai ake a jami'a.
Mu ma za mu gaya maka.
Na yi digiri a law, na yi digiri a Islamic studies.
Taka jami'o'i nawa ka taka?
Islamic studies.
Jami'o'i nawa ka taka? Jami'o'i nawa ka sani? Yawa, jami'o'i nawa ka sani? Na fara karatu Kuletu Da'war Islamiyya ta Tarabulus. Daga nan na zo na yi Jami'atu Abu Mikalafi, Jamhuriyar Benin. Na tafi Egypt, akwai jami'a ta Madinatul Bu'us. To kuma sai me zaka gwada mana? Sai me? Ijazat tsakanin malamai Karatun da muka yi lokacin da muke jami'a, akwai ijaza da nake da shi na Sheikh Dr. Salih Al-Munajjid. Na yi karatu a hannunsa online, kuma yana da ijazarsa. Dr. Shuwair na yi karatu a hannunsa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan na yi halkarsa online. To kuma sai me? Waye da ka buɗe masa ido akan maganar karatu? Wa za ka buɗe masa? Wa za ka buɗe masa magana akan maganar jami'a? Ai kalamanka suna gwada da ka shiga jami'a baka fahimci menene jami'a ba. Dan akwai bambanci tsakanin man kharaja bil jami'a fil jami'a wa man takharraja fil jami'a. Anta kharajta fil jami'a, lam tatakharraj. Law takharrajta lama qulta haza. Inda ka faɗi inda fita kai a jami'a bi ma'anaha ad-daqiq, takharrajta, ba wai mararta bi jami'a ba, da ba za ka fito kana yi wa'annan maganganun ba, saboda ka riga ka san littattafanku suna cike da datti da ƙazanta. Sai a babin darura za mu iya karanta, muke karanta su. In ba darura ba, me zai sa ka taɓa wannan littattafan? Datti mala, ƙazanta, zagin Allah da zagin manzon Allah da cin mutuncinsa. Littattafai ne ka buɗe malam, ka ji yadda ake zagin Allah, yadda ake shan giya, yadda ake zina. Malam, ka ce mu zo mu haɗa kai da ku akan me? Wai saboda me? Allah ya sauke.
Kuma na sake masters a Islamic studies, sannan ina PhD a Islamic studies. In maganar jami'a ne, kar ku zama daga cikin wa'annan. Kuma Imamu Alƙari Iyad Ali na ce Imamu Shafi'i ya ce kaza, ina kawo fahimtoci saboda bari malaman hadisi ne, ba maliki ne. Shehu yaqina riwaya Sayyidina Ali, yaqina, ina da yaqini kan wannan.
Wannan shine.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ne masu wawayen hankali kuma ga su kananun shekaru.
Alhamdulillah.
Hadisin Bukhari ne. Wayannan hadisan ma saboda kin Allah bari kuke yi ku shiru, ku ma nuna kamar ba ku san su ba, saboda kawai ba haka kuke so ba. Don Allah, don Annabi, wayannan matasa ku ji tsoron Allah. Kuma yan boko da ba
Za mu karanta wannan hadisin, akan hadisin yake tuhuma. Za mu karanta hadisin kuma za mu sanya hadisin a mizanin Tijjaniya, sai mu ga Tijjaniya a ina ta ɗebo siffofin Khawarij. Shine maudu'inmu na ƙarshe dama bayan wannan. Allah ya datar da mu. Ya yi magana akan cewa hadisin da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya rawaito, wanda yake yin ishara akan wannan, akan wato ainihin Ali ibn Abi Talib radiyallahu an yake ishara akan abin da ya ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin na a cikin Bukhari, yake cewa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qal, ya ce idza haddathtukum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fali'anna, ya ce fali an uakhira, fali an ukhirra min as-sama'i ahabba ilayya min an aqula alaihi ma lam yaqul. Yace idan na gaya muku kaza manzon Allah ne yayi, to yafi mun sauƙi wani abu in hau sama in faɗo, ya shi yafi sauƙi akan gaya muku abin da manzon Allah bai faɗe shi ba. Da haka ku tabbata daga bakin manzon Allah yake. Sai ce wa iza haddathtukum fima baini wa bainakum, amma a lokacin da nake yin magana tsakanina ni da kun ji Sayyidina Ali, ya ce fa innal harba khada'a. Shine zance mafi inganci na abin da malamai suka faɗa. Suka ce faɗin sa fa innal harba khada'a, ya ce amma idan ne faɗa muku abu daga bakina, to ku sani lallai shi yaƙi ɗan zamba ne. Sai ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kore yana cewa sayakhruju fi akhir zaman, ya ce dai fita a ƙarshen zamani, qaumun, wasu mutane, ahdasul asnan, masu ƙarancin shekaru, sufaha'ul ahlam, masu ƙarancin tunani, masu wautan tunani da hangen nesa, yaquluna min khairi qawlil bariya, da zo suna faɗan abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yaqra'una alquran, sannan kuma suna karatun alqur'ani, la yujawiru hanajirahum, baya wuce wuyayinsu, yamruquna min ad-din, suna fita addini, kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, kamar yadda ake harba kifiya daga cikin baka. Fa iza laqitumuhum faqtuluhum, ya ce idan kun haɗu da su, babu shakka ku kashe su ko ku yaƙe su. Fa inna fi qatlihim ajra, domin a cikin kisan su akwai lada, liman qatalahum, ga wanda ya yaƙe su kenan.
Inda Allah yawmal qiyama, a wajen Allah ranar alkiyama. Ahadasul asnan, sufaha'ul ahlam, wayannan masu fararrun shekaru, masu ƙarancin wato ainihin tunani. Alhamdulillah da ka ɗauko wannan hadisin. Hadisi ne da yake magana akan wayanda za su zo masu ƙarancin shekaru, da malamai sun yi bayani akan cewa su ne khawarij. Bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗan lokaci kaɗan sun bayyana a lokacin Ali ibn Abi Talib. To amma duk wanda ya siffantu da irin siffofinsu, to zai iya ɗaukan ma'anan irin aikinsu, tunda an yi Ali ibn Abi Talib ya yaki wa'annan mutanen bayan rasuwan manzon Allah da shekara 30 ko 29, 28 zuwa da 9 ko wani abu makamancin haka. Malamai suna da bayanai da suka yi akan wannan. To amma ina son tuna maka wani abu guda, wato baka da adalci kuma baka jin tsoron Allah, baka jin tsoron Allah. Ban san ya da ka kalli wannan ba. Ga wani, barin tuna maka shi. Kenan duk wanda yake dariƙa shi ba ahadasul asnan ba ne, qudama'ul asnan ne shi, ko sufaha'ul ahlam. Amma idan baya, in dai a cikin ɗariƙa yake, to baya cikin wannan siffa. Wannan ita ce tilka izan qismatun diza. Kai baka jin tsoron Allah, baka jin tsoron Allah, kai dan aiki, dan aiki, baka jin tsoron Allah. Kuma yana ji maka tsoron haduwanka da Allah madaukakin sarki. Idan baka kula ka wato ainihin tuba ba, to ƙarshen ka ba zai kyau ba. Allah ya samu wanye lafiya. Bari dan tuna maka baya kaɗan. Wanda kuke gadara da shi, shugaban marasa kunya na Afirka. Bari ka ga abin nan ɗinsa, bari ya buɗu insha Allah. Wannan ina ga za ka iya tuna shi ko hala.
Sa'an nan kuma malam, batun sifofi da kawo, sami'un, basirun, qadirun, na wannan haka ne, amma akwai sifofi da
Ka duba shi da kyau da Allah, ina so saƙon ya kai maka. Waye a tsaye? Qudama'ul asnan ne ko kuma ahadasul asnan ne shi? Saboda rashin tsoron Allah, wannan yaron wanda kuke ziga shi yake cin mutuncin bayin Allah.
Malama shaida muke tawilin su.
Eh? Ina so ka kalla da kyau, gashi nan.
Allah yana fushi. Malama shara da muka tashi tawilin su ba, sai muka ce to za mu yi tawilin ya gadau, amma sai mu mai da wannan tawilin ya koma kan asalin kudurar.
Amma tun da lokacin da ya zo ya fara rashin kunya da rashin mutunci wa mutanen kirki, tun daga lokacin ba ku taka masa burki ba, saboda shi ƙudama'ul asnan ne a shekarunsa, ƙudama'ul asnan ne tun da yana cikin ɗariƙar Tijjaniya. Kasantuwar haka, a haka nake so barin tuna maka daga cikin abubuwansa. Ka ce suna ana tada fitina, ana sauransu. To ka je ka duba wannan shafin, lokacin da ya raddi wa prof ɗinku na prof na Abuja da ya masa raddi.
Zuma aljihu ka zauna labas. Mu ka bar mu harbin mu suke, ba za mu iya shiru ba. Ka bari mu suke su. Abu ɗaya ne, idan mutum, muna da jaddadawa, bai zo yana taba mana shehu ne ko yana taba mana malamai ba, ko ya zo yana yi wa annabi ba, ni fa ban ga dalili, ni hankali na ya kasa kamawa. Mutum ya zo ya kafirta iyayen annabi, ka kana ce dan Allah malam kun kai magana ka sassauta. In sassauta a yaya? Kafirta iyayen annabi ka ce in sassauta, a cewa annabi bai da albarka ka ce in sassauta, ya ce wa annabi mutum ne irinsa ka ce in sassauta, ya jawo fitsari baya neman taimakon annabi ka ce in sassauta, ya ce Shehu Tijjani dan damfara ne ka ce in sassauta, ya zagi Shehu Ibrahim ka ce in sassauta. Kai malam, anya, anya, anya.
Ka gani? To kaga kokonto yake yi akan aqidan mai gidanku, saboda ya shiga ina, saboda yana interfaith, saboda ya shiga cikin maja. Amma shi baka kira shi da sufahul ahlam ba ko? Ahlus sunna ne sufahul ahlam a wajenka. Kuma shi wannan yanzu qudama'ul asnan ne? Shi qudama'ul asnan ne wannan? Saboda kun ba su kwangila suna cin mutuncin jama'a, to su sun zama qudama'ul asnan. Wai ina kake? Zan haska ma abubuwa da yawa. Ya zo ya taba abin nan ɗinku. Mu abin da muka gani a ƙarƙashi shine wa gidan tibin da suka saka Alharamaini Sharifai, suka ce raddin Sheikh wane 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 Attijani ga Prof Ibrahim Makari akan cewa yana zarginsa Akan ɗariƙan ma ba ta gaskiya yake yin ta ba. Ɗariƙan ma yana zargin sa akan mene? Ba na gaskiya yake yi ba. Shi yanzu wannan ba safihul ahlam ba ne, shi ba ahadasul asnan ba ne, ko shekara 40 bai kai ba. Amma tun da yana ɗariƙan Tijjaniya, ko riga kun bashi mene? Kun mai da shi kudama'ul asnan. To bari in tuna muku da wasu abubuwa. Yawa, ka san kundi, in aka ce maka wato kundi mutum, in aka ce maka sunna tana ajiyan kundi, to an riga an kwana gabanka, ka yi haƙuri kawai. An riga an kwana gabanka, ka haƙura. Ina fatan hala ba ka manta da wannan karatun ba.
Amma Salatul Fati da muke da yaƙini, wadda ita ce alfati lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo. Za lahi ba su kai mana Shehu Tijjani ba, suna kasan shi. Amma istisna'i ba fa, cire sabon nan da Shehu Tijjani istisna'i su kadai. Ka gama hararowanka, ka gama hararowanka. Wannan dalilin ne yasa muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin Annabi ne, amma Salatul Fati gaba take da salatul Ibrahimiyya.
Yawa, wannan maganan na kudama'ul asnan ne ko? Ina kake lokacin da ya faɗi wannan maganan? A cikin ku ne. Hudasa'ul asnan, sufaha'ul ahlam, abin da yake faɗa wa hadisin Annabi. Ina kake a lokacin? Me yasa baka fito ka gaya masa shi hudasa'ul asnan ba ne, ya bar abin da yake yi ba? Sufaha'ul ahlam ne, ya bar abin da yake yi ba. Ina kake? Ya fito ya ce Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiyya. Aka masa nasiha, ya fito yi inadi, ya ce fiw, kafin muka ce zindiki ne. Har yau ya tuba ne? Sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnan su ne. Yawa, ka ji wannan? Ina so ka dinga tunawa, ka tara. Bari in ɗauko maka wani. Shi yanzu wannan ku da ma'ul asnan ne, tunda yana cikin ku. Shi ku da ma'ul asnan ne, ba za ku yadda a mai da shi hudasa'ul asnan ba. Ina kake? Yawa, ina kake a lokacin da wannan yaron lokacin da ya zagi Annabi, ina kake?
Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi Annabi, amma kuma ba zai yi ba. Fama waladar Rahman wa Ubaidu. Ya ce Allah bai haihu ba, amma Annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi Annabi, amma kuma ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
Ina kake lokacin da wannan ya kira Annabi da suna kankani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnan. Amma a wajen ka wannan ba hudasa'ul asnan ba ne ba ko? Sufaha'ul, akwai safihancin da ya wuce ka fito ka kira manzon Allah da suna dan kankani? Ina kake a lokacin? Saboda yana Tijjaniya, shikenan. Shi fa kwabansa ma ba ɗaya ba. Bari ka ji na biyu. Ina kake a cikin sallan azumin nan? Ina kake a watan azumin nan da muke ciki, lokacin da ya ce Allah ne fara ɗaukar hoto?
Amma Allah sai ya shi tun a cikin mahaifanka. Huwa allazi yusawwirukum, shine wanda yake suranta ku fil arhami, tun a cikin mahaifa, kayfa yasha, yanda ya so ya zana ku ya ayan Alqur'ani abin da Allah ce: huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Idan hoto haramun ne, kafirci ne, kowane irin hoto, to shikenan, wanda ya fara ɗaukan hotonka Allah ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haramun ne, Allah ba
Ina kake lokacin da wannan daƙiƙin ya fito yake cewa Allah maɗaukakin sarki shine fara ɗaukan hoto? Hudasa'ul asnan, sufaha'ul ahlam. Amma tunda suna Tijjaniya yanzu, kun musu kwaba, kun musu kwaba. Ya raina Allah, ya raina manzon Allah. Kaga da ya raina manzon Allah, sai da ya raina Allah. Ba shine kawai ba, akwai wani, akwai wani shi a kansa ba, akwai wani. Yawa, dan abubuwansa suna da yawa. Yawa, ina kake lokacin da ya fito yake kiran manzon Allah?
Irin babin ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wasu babubbuka, Albani zai shafe, ya rufe kunnen sa, ya rufe idan sai ce babu wani hadisi da ya inganta a fanni kaza, kuma alhalin ga hadisai rututu daga malamai masana hadisi.
Yanda da wa'innan yayi amfani ya gurɓata aƙidu, ta yanda ya dinga mai da ma'aiki kamar wani gawa mutacce mushi a yanda misalinsa.
Kaji, sufaha'ul ahlam, hudasa'ul athnan, a cikin ku suke, a cikin ku suke. Wa'annan ina suke? Ina kake a lokacin da suke wannan barnan? Ina kake? Ina kake? Wai ina ka shiga a lokacin? Ina ka shiga? To ka iya wa kanka, ka iya wa kanka. Wancan lokacin da aka zo aka masa nasiha akan abin da ya yi, da ya yi inadi, ya ƙi, ya zagi kowa, ya ci mutuncin kowa, lokacin da aka masa nasiha bai ma yadda ba, bai ma yadda ba, bai ma yadda ba. Kuma ko mabiyanku a cikinsu ake samun masu ce ne masu zagin Allah. Kaga wannan wanda yake ce ko
Billahi azim, ko Alqur'ani.
Kaji.
Ko Alqur'ani ne ya fito sarihan ya bayyana a fili, ya bayyana cewa iyayen manzon Allah makomarsu wuta, Allah ma ya sauke, ba haka ba ne kuma ba zai faru ba. A ce misali nake badawa, a Qur'ani ya tabbata haka, wallahi ni sai na yi wa musulunci bore, sai na bin musulunci.
Kaji ko? Kaji, hudasa'ul asnan, sufaha'ul ahlam, ku ne yan dariƙan Tijjaniya. Wannan a cikin ku yake. Kuma bari ka ji a ƙarshe cewa yake zai ɗauki takwabi, zai sare wuyan mutane. Sufaha'ul asnan, hudasa'ul asnan, sufaha'ul ahlam.
Wallahi ni sai na yi wa musulunci bore, sai na bin musulunci.
Shi sai ya bar musulunci. Sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnan, zai bar musulunci.
Ina ni in zauna a addini, addinin da
Kaji kenan, kaji duk wa'annan lokacin da wa'annan abubuwan suka faru, kai dan aiken maja, ina kake lokacin a ƙasar nan? Duk wannan tabargazan da aka yi ta yinta da 'yan ɗariƙa suke yi, ina suke? Sufaha'ul ahlam, hudasa'ul athnan. Bari ka ji kuma wani ƙoƙarin tayar mana da bori yake a Najeriya ma gaba ɗaya.
Wallahi billahi azim, duk garin da aka samu wani ɗan ta'adda ya zagi, wallahi billahi azim, duk garin da aka samu wani ɗan ta'adda ya zagi mahaifan manzon Allah, sai mun je har garin mun kafa minassa, mun yi wa'azi, mun jijjiga garin. Ba mu da makamai, mu ba 'yan ta'adda ba ne, ba mu zanga zanga.
Kaji ko? Sai sun jijjiga garin. Ga kuma nan inda yake
Wanda ya zagi mahaifan manzon Allah ya zagi manzon Allah ne.
Shine mai
Hukuncin da yake kan wanda ya zagi annabi shi yake kansa. Kuma duk duniya su shaida, duk yanda ake son a zauna lafiya, to a bar zagin iyayen manzon Allah. Wallahi ba za mu yarda ba. Duk yanda ake so a zauna lafiya, wallahi a bar zagin mahaifan manzon Allah. In ko za a zagi mahaifan manzon Allah, wallahi tallahi za mu yi bore, ba za mu yarda ba.
Za su yi bore. Sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnan, hudasa'ul asnan. Amma ina kake a lokacin duk waɗannan abubuwan da suke faruwa? Ina kake? Wai ina kake a lokacin? Ina ka shiga? Duk waɗannan fa a cikin ku suke, duk a cikin ku suke, a cikin ku ake samun su, a cikin ku ne ake samun su. So saboda haka abin da muke faɗa shine mutum ya kama jikinsa, mutum ya kama jikinsa. Kazalika a cikin ku ne khawarijawa wayanda suke inkarin abin da manzon Allah ya zo da shi. Yayi cikin ku ko khawarijawa wanda suke inkarin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Ina so ne in duba wannan, bari mu haska guda ɗaya rage, mu haska daga nan sai mu tafi kan abubuwan mu insha Allah ta'ala. Wancan bidiyon ma yayi nisa. To me sakamakon ku da sa'ul asnan, sufaha'ul ahlam? Bayan wannan kwaɓe-kwaɓen wanda duk aka yi su a baya, kai baka fito kai magana ba, saboda hudasa'ul asnan, sufaha'ul ahlam sun riga sun tabbata akan yaranku.
Ba kai magana ba. To me biyo baya? Bayan cin mutuncin bayan Allah, yin ƙazafi da sharri wa wato ainihin addinin Allah, da kuma ɓata wa mutanen kirki bayan Allah suna, duk wannan ai Allah maɗaukakin sarki bayi barinsa ya tafi banza. Wani result sufaha'ul ahlam din suka samu tun daga nan duniya? Sai aka samu wannan result din. Kaga result din sufaha'ul ahlam.
Sun haifar da ta'addanci a ƙasa da rashin zaman lafiya. Ina amfani da wannan ina ba su haƙuri a dukkan intiya musu gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali.
Bayan sun gama maganar nasu ta da bori fa, to kaga result din da yake fita kenan kan sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnan. Sun bar shi malamin da ke ƙoƙarin haɗa majan a cikin ku, sun bar shi? Ba su bar shi ba. To amma abin da yake bani mamaki da ku shine, wai dokin da baki ya fi gudu. To yanzu an zo lokacin da babu maganan wasa anan, ya riga ya kare, babu shi. Dole kawai a haska wa duniya ta san yadda kuke. Na ce kuna da siffofin khawarijawa, saboda ba da dama na kiran waya, lokaci na kan tafiya. Barin gaya maka inda kuka samu siffofin khawarijawa a ƙarƙashin wannan hadisin da maganganun da malamai suka yi. A daga cikin siffofi na khawarij, siffofi ne na khawarij, wato ainihin sun kasance al'inkaru ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, suna inkari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abubuwa da yawa, wa mu'aradati af'ali, kuma suna tunkuɗe ayyukan da manzon Allah yayi, wa adamin liktida'i biha, kuma ba sa koyi da ita, wa sukhti ala kafati ahkamihi, suna bakin ciki akan hukunce hukuncen da manzon Allah ya zo da shi, al khuruj ala al hukam, sannan suna fita wajen biyayya wa jagorori. Duka wannan yan Tijaniya suna yin sa. Kuma ba dan haska maka da hujja ka gani. Al-inkaru ala nabi sallallahu alaihi wasallam, inkari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya zo da shi. Cikin yaranku yawa, kai ka sani kuma ka fi kowa sani. A nan wani a Kano ya bayyana yake cewa ko manzon Allah ne ya fito ya hana su yin maulidi sai sun yi. Kaga yana inkari, yana faɗa ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya hana su sai sun yi. Yawa, yana faɗa ko an hana sai sun yi. Kazalika a bayan nan, garin duba wancan bidiyo din tukunna. Inkari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin ku ana iya samun wanda ma zai fito shi ya gwada ma manzon Allah ne ma kansa sallallahu alaihi wasallam, shi yana da nashi manzon na daban. Karewanta ma kenan, shi yana da nashi manzon. Ga wani nan cikin ku ne, gashi nan.
Wallahi wallahi, a baka miliyan 100,000, wallahi kuma ga Shehu Ibrahim so ɗaya, saboda idan ka ga Shehu Ibrahim ka ga manzon Allah. Shehu Ibrahim manzon Allah ne, Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Mun bayyana muku, mun kara faɗa muku, saboda haka duk wa'inda ake ba ku kuɗi a garin Kano, wai ku bar tafiya.
To shi yana cewa Shehu Ibrahim ma manzon Allah ne, kuma ɗan Tijjaniya ne. A cikin Fatuhur Rabbani an tabbatar da cewa Shehu Tijjani shine Shehu tariqa kuma shine ustazul haqiqa. Wannan daga cikin ku yake, sufaha'ul ahlam, hudasa'ul asnan, a cikin ku yake wannan. To me zaka ce akan wannan? Me zaka ce akan wannan? Kaji yadda suke inkari wa manzon Allah. To wani kuma mu koma gaba ɗaya inda suke inkari wa shugabanni. A cikin wannan littafin Adwa'un ala Sheikh Ahmad Tijjani wa atba'uhu, Abdul Baqi Miftah yake faɗa, nasu ne, a shafi na 52 yake cewa, yace wa min shiddati ihtiyati Sheikh fil mu'amalat, yana cikin matsanancin mu'amala da Shehu Tijjani yake da shi, annahu kana la yashri hajatan mimman alima bi kasbil haram, baya sayan abu a wajen mutumin da ya san Yana mu'amala da haramun. Aw annahu yukhalitu al-hukam, ko kuma ma sai yana mu'amala da mene? Da shugabanni. To su suna inkari wa shugabanni. Wai kawai fa saboda matsanancin gaban da yake da shi tsakaninsa da shugabanni. To idan ya samu ma kana mu'amala tare da shugabanni, to ko sayan kaya bayi a wajenka. Shehu Tijjani ya ce wa kasiran ma yanha ashabuhu an mukhalatatihim. Da yawa saboda matsananciyar gaban da yake wa shugabanni, kuma manzo Allah ya hana musu inkari, a ba shi na yi. Kaga wannan sifan khawarijanci ne. Dan haka wa yahussuhum ala alwara, yana matsanancin nuna gabansa a kanka idan kana mene, in kana mukhalata tare da jagorori da shugabanni. Da aka je gidan gwamnati, da aka je government house, da aka je a ganka a government house, a ganka presidency, a ganka a villa, a ganka a Ramat House, a ganka a ina, a ganka a abin da ya shafi Senate House, a ganka a Reps House, to zai koma yana gaba da kai. Fi umurihim kulluha, fa yaqul, yana cewa la ardahu li nafsi ma la ardahu li nafsi la arda li ghairihi, la ardahu li nafsi la arda li ghairi. Yace ma la ardahu li nafsihi, duk abin da li nafsi, ma la ardahu li nafsi, duk abin da ni ban yadda wa kaina shi ba, la ardahu li ghairi, bana yarda ma wani na da shi. Yace wa ma la af'aluhu la amur bihi, duk abin da bana aikata shi to bana umurta a yi shi. Saboda haka shi baya mukhalata da hukam, kuma ya hana yi mukhalata da su. Wannan kuma inkari ne wa jagorori, kuma Shehu Tijjani ne yake yi. Kaga ya ɗauki siffan khawarij, siffan khawarij ne wannan. Kuma Shehu Tijjani yana da wannan siffan, siffofi ne cikin siffofin khawarij. To saboda haka kaga mun samu siffofi yanzu. Yaranku ku da sawul asnan ne, sufaha'ul ahlam ne, kazalika ga irin wautan da suke yi. Kuma ga abin da jagoran da ya kafa ƙungiyar taku, ɗariƙar taku, ga abin da yake faɗa nan. Ya tabbatar da cewa shi baya yin mu'amala da shugabanni, kuma yana faɗa yake cewa ma la ardahu li nafsi la arda li ghairi, duk abin da ban yadda wa kaina shi ba, bana yadda ma wani na je aikata shi. To kuma sai mi? Sai mi? To saboda haka ya kamata ku kama kanku. Eh, ya kamata ku kama kanku. Yana daga cikin siffofin khawarij. Dama yana cikin siffofin khawarij na yana cikin siffofin khawarij shine inkari mawa al-khuruj ala sultan, khuruj ala al-hukam, wa adami wato ainihin mutaba'atihim wa ta'atihim. Shine zaka ga ba sa yin biyayya wa jagorori, wa shugabanni. To kuma gashi nan yana ciki at-ta'wilatul khati'a lil Qur'anil Karim duna wujudi nususin sariha tu'ayyidu tilka ta'wilat. Tawiloli wa ayoyi. Allah madaukakin sarki ya ce tabarakallazi biyadihi al-mulk, su ce ba haka ba. Yawma yukshafu an saqi wa yad'una ila sujudi fala yastati'un, su ce ba haka ba. Wannan siffan khawarij ne. Yawa. To saboda haka abin da muke faɗa shine ya kamata ku wato ainihin kama kanku, ku kama kanku, ku kama kanku. Saboda haka ina ganin wayannan ka'idodin kawai sun isa wanda ya kamata wato ainihin haska su. Inkari wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mene? Tare da inadi a kansa. Kuma daga cikin yaranku ai an samu wanda yake yin inkari din, ana gaya masa hadisin annabi ne, amma yana mene? Ya fito yana cewa fiu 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 fiu. Ana magana akan hadisan annabi ne, kar yayi inkari, yayi koyi da wato ainihin annabi. A'a, yana ce me? Kuma sannan khawarij suna yawan kafirta mutane, kuma mutanen ku suna yi. Gashi nan a yana ga kun san babu wani ɗan ɗariƙan da bai san wannan ba.
In aka je aka binne arne ka dawo. In an ce ashe babanka ya rasu.
Kaji? Yawa. Idan ba ku yarda da maganarsa, wannan maganar khawarij ne. Yawa, gashi nan.
In dan izala ya mutu ko ubanka ne, ka dage ka bar gari.
In aka je aka binne arne ka dawo. An ce ashe babanka ya rasu.
Yawa. To, alhamdulillahi, siffofin khawarij duka kun cika su. Idan baka yadda wannan abun khawarijanci, in ka yadda khawarijanci ne, to wannan wani makoma za ka kai shi? Idan kuma ba khawarijanci ba ne, to wannan shi yana wani makoma? Tun daga irin maganganunsa, saba wa manzon Allah, ga saba wa manzon Allah, a kawo kiɗa cikin masallaci, duk aikin shehunanku ne, a kawo kiɗa cikin masallaci. A samu wani shehu mai kiɗan ƙwarya ba, bari in duba idan na gani a nan, idan haskawa mutane ya zamo shine na ƙarshe. Yawa. Layi muna da abubuwan faɗa a kanku sun fi 1000, wanda idan za a haska a kanku ne za a haska su. Amma gwano baya jin warin jikinsa, shine matsala. Gwano baya jin warin jikinsa, malam. Gwano baya jin warin jikinsa. A cikin masallaci ka zo kana kiɗan ƙwarya wa mutane a cikin masallaci, wai da sunan addini. A ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sa wa mutane, ya sa mutane su je su buga kiɗa na ƙwarya a cikin masallaci in ba wannan ba? Allah ya sawwaƙe. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wancan bidiyo din na wali mai kiɗan ƙwarya, ban gan shi ba. So insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata ka, za mu ba da dama na kiran waya. Kiran waya yana cikin aƙidan khawarijanci da wayannan suke da shi, shine inadi. Bayan an gaya musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su yi inkari a kansa, ba za su yi aiki da shi ba. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Insha Allah ta'ala, wannan shine dan takaitaccen abin da zan haska wa al'umma. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji, ji da yake musu amfani, kuma Allah madaukakin sarki ya karfafi bayanmu wajen tabbatuwa kan sunna. Allah ka raba mu da zamiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka tabbatar da mu akan shiriyanka. Allah ka ɗaura mu akan daidai. Kurakurai Allah madaukakin sarki ka yafe mana gaba ɗaya. So kamar yadda muka faɗa, mun saka namban waya na kira yanzu. So duk wanda yake so zai yi inkari ko tsokaci, to yana iya kira WhatsApp call da muka sa, shine mun sa ga namban kira nan, 070 3988 3317. Kafin mu fara amsa kira, bari in ɗan yi mana ishara akan magana da Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo, yayi ishara akan riko da sunna. Jama'a, mu ƙyale maja, mu yi riko da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin wannan littafi Al-Kafiya ash-Shafiya fi Intisari lil Firqa Najiya, yana faɗa, ya ce fima a'adda Allahu ta'ala min al-ihsani lil mutamassikina bi kitabihi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam inda fasadi zaman. Yayin da ƙasa ta lalace, mutane cikin da suke rayuwa a wannan zamani suka gurɓace, to kai riko. Shine sai yake faɗa, idan al'umma sun lalace to ka dawo kan sunna. Yace hadha walil mutamassikina bi sunnati al-mukhtari inda fasadi dhil azmani ajrun azimun laysa yaqdiru qadruhu illa alladhi a'tahu lil insani. Yace farawa Abu Dawud fi sunanin lahu wa rawa aidan Ahmad ash-Shaybani asran tadmanu ajra 50 imra'an min sahbi Ahmad khairati ar-Rahmani. Isnaduhu hasan wa misdaqun lahu fi Muslimin fafhamhu fahma bayani. Innal ibadata waqta harjin hijratin haqqan ilayya wa zaka zu burhani. Yake cewa kayi ƙoƙari kai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da al'umma suka lalace. Kar ka bi lalace wanda al'umma suka lalace, kai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai riko da sunnan manzon Allah, kar ka taba yadda da maja. Ma'anar maja da Larabci ita ce ikhwaniya, ma'anarta da Turanci interfaith. To saboda haka kai riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka taba bari kafan ka yi rawa, ka tsaya akan sunna.
Ya jama'a, mu yi haƙuri, mu tsaya akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala mu ne da nasara, mu ne za mu ci nasara insha Allah. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Na ga wani bawan Allah yana kira insha Allah ta'ala. Na wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga wata mala.
Barka dai malam. Wa ke magana kuma daga ina?
Kana magana da Tajuddin Aminu ne daga Katsina, sarkin yaƙin da Kabiru da sarkin yaƙin da Jamilu Waziri.
Gaskiya ne, gaskiya ne, sarkin yaki, barka Mala Aminu.
Ubangiji ya Allah, Ubangiji Tajuddin, Ubangiji Allah shi kare taimakon ku.
Amin, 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 bi du'aikum.
Wannan abubuwa da kuke, Allah ne zai iya biyan ku. Kana akwai wata magana da nake so in ji da dama.
Na, muna sauraron ka.
Wannan raddi da kai yayi amfani duka duniya da kun yi sanya yadda kuka ɗauko wannan tsari da shiri da kuka ɗauko.
Na.
Gaskiya wannan abu na kuna barki ni kuma more especially ɗaliban Dr. Idris ɗin su abu na sai basuwa ne.
Na.
Akwai wani usulubi da wannan bafa hoto da saki, na ji daɗin shi sosai.
Na.
Da in ba haka aka tarwatsa abin ba, akwai abin da ake sakin nukiliya don duk kowa ma ya abin da zai je, saboda tsakani ga Allah, tsakani ga Allah, kamar Gombe yayi ba daidai ba. To kana ga kuma wasu 'yan mata da ke zuwa suna zuwa suna ta wani abu abin ga abin kai Alkanawi shiru za ka yi, amma ka so sai kwana-kwana kake. To wannan karatu da kai shine ya jawo har ya tsorata ya kira ka. Ai na ji live na yi neme ka. Wannan karatu da kai yayi, kai ƙoƙari sosai. Ai akwai abin da ba dan Allah mutum ke bi ba, wani bi mutum ya bi dan dole ya yi. Ai in kai mutum hujja a faifai dole ya hakura.
Ai amma ka san sarkin yaƙi, mu muna amfani da zawahir ne. Allah madaukakin sarki shine ya san daidai.
Gaskiya ne.
Eh, duk abin da ya fito mana a fili shine muke muna kyautata wa kowa zato, zannu bin nasi khaira.
Gaskiya ne, gaskiya ne, amma Gaskiya ne, kyautar su da amfani, amma kai to abu kowa ya yi shiru. Ai na gama wani mutum mai dan Nijar ɗin nan mai da kai Idris addu'a ya yi to ya raddi. Na ga wani malami ma daga can Saudiya ya raddi. A inda da daɗi da ka buɗe ƙofa, ai ba wani abu ne ba da aibatawa. Kowa san kamar Gombe ya ƙoƙari a cikin tafiyar sannan, amma daga ƙarshe me ya zo a me ya kawo wannan munan abu? Wannan abin cin mutunci ne ya ku ya kowa ya kowa. Ai yau ma na ji huɗu ban malam, ai abin ba ta yiwu a ce abin laba mu ba yan bid'a ba ne ba, ba da za a yi manzon Allah kaɗai ake bi da Allah, su kaɗai ne za su yi ababi su.
Afwan Malam Aminu, ka san ai mun riga mun yi ittifaki da su akan maganan cewa abin da ya faru kuskure ne.
Gaskiya ne.
Iyaka kawai su abin da suke addressing da against, kuma ni ma bani tare da wannan abun, shine a bi ta abun a ci mutunci.
Ba mu tare da cin mutunci, amma mai da na damuwa ne. Ba mu tare da cin mutunci mu, ba mu tare da cin mutunci.
Malami, mu a matsayin mu na matasa Ahlus Sunna, duk lokacin da malamin mu Ahlus Sunna ya kuskure, dole sai mun gaskiya hanyar da za mu yi wajen isar masa da sako, musamman idan da shekaru, sabanin sa'ansa dan uwansa, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe. Idan sa'ansa ne zai masa magana, kaga ai ɗalibansa ba za su ce ya masa rashin kunya ba, sai dai su ce ya masa magana mai zafi.
Gaskiya ne wannan malam.
Idan mu ba mu gyara wannan abun ba, zai zamo baraka ma kowane ɓangare, dan yadda kai ma wani, kai ma a nan gaba za a yi wa naka.
Haka take, in dai ba dan Allah kai ba, in dan Allah kai ba abin da zai same ka ba.
Ai shi raddin da Malamin ka ba wani abu ba ne, muna magana kan cin mutuncin ne.
In dai dan Allah kai. Gaskiya ne.
Shi cin mutuncin, in ka taba mutuncin wani babban, kai ma za a taba naka. Amma dan bid'a Aslu fi raddi alaihi ay alwaqaha ne wa taqir.
Haka duniya take. Gaskiya ne malam.
Shine ka kaskantar da shi ne kawai, kai buji buji da shi dan bid'a.
Gaskiya ne malam.
Mai batar da mutane. Shi kuma wanda kake kiransa kake so ya fahimta, to za ka yi amfani da hikiman da ya dace wajen isar masa da sako.
Kana malam. Allah ya saka da alheri. Abu na biyu dai wanda ban da karɓi program ɗin kai.
Na.
Malamai suna zuwa su yi bajan nan, wannan baja ita ce babu matsala. Ubangiji Allah ka karya su.
Amin, Allah ya tarwatsa ta.
Allah ya karya su malam. Allah ya saka da alheri.
Allah karya.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ba da sa'a.
Nasara. Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
So saboda haka a ƙwarai da gaske Mala Aminu ya shigo ya yi magana. To amma abin da yake tabbatacce gaskiya, wannan kofan fitina da aka yi yunkurin haɗa ta, mun riga mun toshe ta. Babu wannan kofan, mun riga mun rufe ta yanzu, ba ita muke yi ba, saboda ana ƙoƙari ne a haddasa fitina a cikin mu Ahlus Sunna, kuma insha Allah ta'ala hakan su ba za ta cimma ruwa ba. Kowane malami Ahlus Sunna, kowane matashi mai ƙoƙarin kira zuwa ga sunna, Ni a tafiyata da kuma tafarki na ina kyautata masa zato. Abin da ya bayyana mun a fili dangane da shi, ina kyautata masa zato kuma ina masa fatan dan Allah yake yi. Idan kuma yana da wani abu wanda yake na daban tsakaninsa da ubangijinsa, ya je ya gyara. In ba dan Allah yake yi ba, Allah madaukakin sarki ya fi mu sani. Idan dan Allah yake, Allah ya sani. Amma mu ba mu da daman mu baka certificate saboda fala nuzakki ala Allahi ahada. Ba mu da daman yanzu in ce abin da kake babu ikhlasi a ciki, saboda shi ikhlasi wani abu ne wanda yake ɓoye a cikin zuciya, wanda Allah madaukakin sarki shi ya barwa kansa sani. To kaga bani da daman da dan fito in je in ce abin da kake babu ikhlasi a ciki ko ba dan Allah kake yi ba, matuƙar ban fasa zuciyarka na gani ba. Sai dai in yi amfani da abin da ka faɗa da bakinka, wannan shi zan yi amfani da shi. Nahnu nahkumu bizawahir ne, wallah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yatawalla sarair. Muna amfani ne da zahiri. Allah madaukakin sarki shine yake ɗaukar ragaman abin da ya shafi wato ainihin as-sara'ir. To saboda haka mu kyautata wa junanmu zato, dukkaninmu ƴan uwan juna ne. Kuma ina ba da shawari, matasan Ahlus sunna, wallahi ku guje wa gulma, a guji gulma da munafurci. Gulma da munafurci da cin kafa a tsakani ta yi yawa tsakanin ɗalibai masu tasowa. Kusan yanzu ta zamo adatan ma al'ada ne na al'ummarmu gaba ɗaya. An mai da gulma ba ta zamo wani abu wanda yake haramun ba. Mu kiyaye gulma. Gulma musiba ce a cikin al'umma. Idan gulma, duk al'umman da suka sa gulma a cikin rayuwarsu, wala al'umma ba za ta ci gaba ba. Ya kamata ku san wannan. So saboda haka ba daidai ba ne wannan magana, mu batta, kuma ba na son wani ya sake shigo mana da wannan kadiyar. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ala.
Ina da tambaya ne guda biyu.
To, muna jin ka.
Bayanin da kwanan baya kai na ji akan maganan musafa da ake yi da maganan suna da ake abin na masallaci.
A masallaci, na.
Eh, kashe babu shi a shari'a.
A musulunci sosai. Duk da ma ni wannan ba shine maudu'in da yanzu muke kai ba. Muna yin magana ne. Shi wannan tambaya kawai za ka yi a baka amsan ka. Ko ka ji amsan da na bayar a ranar?
A ban ji ba.
Ok, to, na.
Eh, shi ne tambayan da na yi na ake so a bani amsa, ina aka samu abu.
Kaman yaya?
Eh, da kashe babu shi.
Sosai.
A ina ka samu babu shi din?
Abinda babu shi kuma kake tambaya na ina ka samu babu shi?
A yi mana yi, sai ka gaya mini ga inda ka same shi a Qur'ani ko a hadisi ko kuma a littattafan
Yanzu kai tun da kake karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ma ka fitar da ni a cikin maudu'i na magana, minti 2 kawai zan yi da kai. Dan ba shi muka tattauna yanzu ba. Yanzu mun tattauna ne akan mun ce yan Tijjaniya su suka haɗa siffofin Khawarij, saboda sun haɗo yara a Bauchi wanda suka ɓatar da mutane, suka ce Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya. Akan wannan na tattauna.
To shi ba ni ba wannan ba shi na tambaye ka ba, ai wannan da ka abun nan shi na tambaye ka.
Da na yi baka koma karatun da ka ji wancan din, a can na ba da amsa ai.
To ai amsar naka ban gamsu da ita ba ne.
To sai ka kira ni bayan na gama wannan, amma yanzu ba wannan maudu'in nake yi ba. Iyaka magana minti 2 zan yi da kai. Abinda babu shi baka cewa a kawo maka shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aure, abin da na ba da amsa a wancan lokacin kenan. Manzo Allah da aure ya tara mutane aka masa musaffa ne?
A'a, to ai akwai abu yadda yake zuwa, kuma komai yana zuwa da lokacinsa, komai kuma yana zuwa da
amsa ba. Da manzon Allah ya tashi aure, dakata, wa khairul hadi hadi Muhammadin. Masu musaffan nan sai da nace idan suna yin shi a matsayin addini za su samu lada, bid'a ne bai da asali a shari'a musulunci. Ko baka je me na faɗa ba lokacin?
To ai a matsayin addini suke yin sa.
To tunda suna a matsayin addini kuma manzon Allah bai yi ba, shine muka ce bai da asali.
Kuma ya zama laifi.
Aure, Umar ya yi aure, Abdullahi ibn Abbas ya yi aure. Su Abdullahi ibn Abbas shine hibrul umma wa turjumanul Qur'an. Manzo Allah ya dafa kansa ya ce Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil.
Ina zuwa, ina zuwa, saurara mana, saurara mana. Ai ni kan tambayan da na maka, sai ka ce mini ga inda aka yi abun nan akan yin sa bai da kyau.
Ai babu shi ma ballantana tukunna. Abinda babu shi kan a shari'a ai baka ma cewa wai in ka maka inda babu shi, dama babu shi tuntuni.
To ba ka da
Abin da za ka kawo a kansa kenan.
Bani da abin da dan kawo, dama babu shi, kuma ya dan yin kawo maka shi?
Okay.
Kana
To kai a waje
dama babu shi, kuma kawo maka shi.
Kamar
Ai abubuwan akwai abubuwan da suke urfiyat, akwai wanda suke kuma ibahiyat, akwai wanda suke da alaka kuma da abin da ya shafi addini.
To kamar ya
Al'asulu fi dini at-tawaqquf ne. Asali in ka ce addini ne, to tsayuwa da kai sai ka nemo inda yake. Wanda ya ce kai da ka ce yanzu suna yi su samu lada ne, to nemo mana inda aka ce wani manzon Allah sallallahu alaihi yayi ko cikin sahabbansa yayi. Ka je ka, idan ka nemo sai ka bugo, sai ka yi magana.
Akwai a ba sai ya
Shine na a maudu'in da muka yi magana a kai. Maudu'in da muka yi magana a kai shine maudu'in da na ba da dama akan cewa mu tattauna a kansa. Wannan yana so ya yi magana akan bid'a na musaffa, wanda ya ji clip din maganan da na yi, da kuma bid'an taron abin nan raba dabino a masallaci da mutane suke a matsayin addini, akan na ce bid'a ne. To wannan ba shine maudu'in da muka yi magana akai ba. Maudu'in da muka yi magana iya kansa kawai. Yanzu ma saboda kar ka wautar da hankalin wasu, shi yasa na yi maka wannan bayanin. Amma wannan ƙofar na rufe shi. In kana so to sai ka bari sai daga baya bayan mun sauka insha Allah ta'ala, in ya so ka bugu sai ka yi magana ka. Da wani bawan Allah ya shigo. Na assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, muna jin kamala.
Dakta, ina miƙo fatan alkhairi a gare ka.
Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗayan mu a ram. Na muna.
Allah ya miƙa mana. Wato tsakani da Allah, wannan harka ta da'awa dangane da waɗannan manyan malaman namu tana nema, suna nema su taɓarɓara mana ita, wallahi tallahi.
Gaskiya.
Dole a tsaya a dinga nuna wa mutane addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Alwala wal bara tana nan a cikin shari'ar musulunci. Ta ba domin girman su ko wani abu da ake gani. Dole alwala wal bara tana nan a musulunci, kuma duk wanda ba yi da wannan aƙidar, to gaskiya aƙidar sama tana da matsala.
Sosai sosai.
Nuna wa mutane bayani, domin tsakani da Allah mutane suna fahimtar da'awa, kuma za a zo a tamu.
Gaskiya ne, gaskiya ne, usas.
To ma.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma ai kaga mun karanta dama manufarsu ta farko kenan da masu tunkuɗa da wala wal bara'u din. Saboda haka ƙalubale ga matasa masu tasowa, ya kamata a tashi a fara karantar da hijranu ahlul bid'ah da alwala wal bara insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Network din ya abin nan ɗinka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakumullah ya Sheikh, barka da ƙoƙari.
Barka dai Malam Aminu, ina gajiya?
Alhamdulillah, ya ishahadi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani.
Amin amin.
Ai wannan last calling da ya kira yanzu, ai next time ya kira kawai kun ce wani yasa ake so ya kawai da kai akan abin da aka tattauna. Kawai ba ma mutum tsaya ba shi amsa, a sauke shi kawai, je ne wancan karatun ya ji. In baya da lokaci, in ka tashi a program ya nan ban kai kira kai ma tambaya. Amma dama da gangan ya kira wannan saboda a kawai da mutane daga kan abin da aka karanta.
Hankalin mutane ne ai.
Yawwa, shine kawai abin karɓe ma kamata ka saurare shi a can har wannan lokaci.
Asirin su Asirin su ya fara tonuwa.
Yawwa.
Eh, asirin su ya fara.
Na biyu, kan abin da ya shafi topic. Ka san wayannan mutanen munafukan Allah ne, kuma da gangan suke don su batar da mutane magoya bayan su. A nan garin fa wannan yaro mai kare haƙorin ya fito ya ce akwai hadisin ruwan bagaja, akwai hadisin Yahudawa a cikin Bukhari da Muslim.
Da kyau.
Yanzu har suna da baki za su yi magana akan musulunci tsakani da Allah in ba rashin kunya ba?
Ato.
Nan fa wannan Junaidu mai kankan da kai ke bin malaman suna ɗaukar hotuna da su marasa kunya ya fito fa ya ce duk wanda ya inganta hadisin Muslim ɗin, Allah ya tsine masa kowa shi. Haka ya faɗa fa.
Eh, duk wanda Suka yi wai su ba hudasa'ul asnan ba ne, ba hulama, ba sufaha'ul halam ba ne.
Haka ya faɗa fa. Ulama su ne wani ai ma haka an ma an ɗauke su an ba su matsayin malaman, malamai batattu masu batarwa.
Ina ma suka
Guba ne, virus ne a cikin al'umma. Wai ma wai misali min babin taslimi, min babin taslimin jadali, batattu ne wallahi, batattu ne. Nan wannan yaro bai fito yake ya shari wa Albani, ya ce Albani bai ma kai ɗalibin hadisi, ya ce wai manzon Allah ƙarami ɗan kankani a nan jihar Bauchi fa.
Sosai.
Amma suna da bakin magana, ba su da kunya.
Ato.
Tsakani da Allah. Wannan ma abin sauraro ne a cikin al'umma. In ka kawo maganganun su na bata, na batanci nan fa, wannan yaron Nasiru Ado fito shi wai Allah shi fara yin hoto.
Shine.
Baki da baki bayan magana fa. Duk muna da rikodin wani abun nan kawai wasu malamai sun kau da kai, ba sa son musu raddi, ana mai da abun kaman wasa kawai. Amma wani sa da bakin magana a cikin al'umma ne tsakani da Allah, malamai ne wanda za su saurare su.
Wallahi kin Kin gaskiya ne malam, kin gaskiya, gaskiya.
Sun bata, sun batar. Sun bata, sun bata, sun dangule da al'umma da gangan. Nan fa Abul Fati ya fito yake cewa fa duk wanda ya ce kar a roƙi manzon Allah arne ne. Haka ya faɗa fa, haka ya faɗa fa, ya ce duk wanda ya ce kar a roƙi manzon Allah arne ne. An ce ma Allah na da diga-diga, ya ce hadisin ruwa bagaja ne, hadisin Yahudawa ne. Amma suna bakin magana cikin al'umma.
Ato.
Saboda ba su raina mutane waye, sun ba su mutane ba sa karatu.
Ato.
A haka wani zo a masa raddi mai zafi, ka zo kana ce wai an kausa, an kausa, me kake so a masa? A yabi kansa, a lalalin kansa, ga yan iskan mutane kawai da sun samu gwamnati ta ɗaura musu gindi.
Nas'alullah salamata wal afiya, nas'alullah salamata.
Amma wani ba duk ya kamata aka musu a musu bulala bane kawai, duk a musu bulala a iskan mutane kawai.
Gaskiya ne.
Wallahi wannan ce a ɗaure wani ne a musu bulala, a zai a musu ta'aziri, wallahi a hana su karanta a cikin al'umma saboda sun lalata tunanin mutane, sun batar da mutane. Ka fito ka ce wani baya roƙon manzon Allah wai an ne. Ka fito ka ce manzon Allah ƙarami dan kankani, ka ce wai Allah shi ya fara yin hoto a duniya. Ka fito ka ce wai akwai hadisin ruwan bagaja, hadisin Yahuda a cikin Sahih Bukhari da Muslim.
Ga maganar su ma, Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiyya.
Ta fi salatin, ka duba fa. Kuma cikin jihar Kano je wannan magana, cikin jihar Kano.
Ato.
Amma saboda mata wasu sun ja baki sun ba wanda ya tafi masa raddi akan wannan abubuwa, sun ja baki sun shiru. Duk wannan ba matsala bane. Allah ya sauka ba, akwai bakin ciki wallahi tallahi. Allah ya sauka, Allah ya saka alkhairi.
Ya daura mu akan daidai. Shukran lakum, shukran lakum.
Amin.
Mu dace. So, al'amuran ne wato su mutane suna ɗauka kaman cewa kawai abun tahsabunahu hayyinan ne wa huwa inda Allahi azim. Wannan al'amarin da kuke kallo ba ƙaramin al'amari bane, saboda dimo wannan abun ya riga ya tasiri, to kusan yana nunawa ne babu ma amfanin wa'azi gaba ɗaya. Idan dai a yau za ka ɗauki bid'a a matsayin ka ƙyale ta aje a yi ta, kai ma a barka ka yi sunnanka, to ba amfanin wa'azi kenan. Dama kana yi ne don me? In ce wanda yake cikin barna ya bar barna ya dawo ya bi tafarki na ƙwarai, akan haka kake yi. To yayin da ya kasance ba da ka yi magana akan barnan ba, to me kenan? Me aka yi? Wai me aka yi? Me aka yi kenan? So saboda haka ya kamata lalle al'umma ya kamata a farga a gane, a farga a gane. Kuma kai dan aikan maja, dan aika, abinda nake so in gaya maka shine gwagwarmaya ta tsakanin ƙarya da gaskiya akan hijranu ahlil bid'i da alwala wal bara, wallahi ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Wannan yafi ƙarfinka, ba za ka iya ba. Daga ka koma ka gaya musu kwangilan da aka baka, wanda ka ɗauko daga Abuja akan cewa don ka zo ka rusa sunna, ka san wannan kwangilan tafi ƙarfinka, ba za ka iya ci ba. Kuma muna faɗan wannan ne da babban murya, ba da sunan alfahari ba, a da ƙarfin Allah za mu cire ka. Wallahi akwai zaratan matasan sunna da suke jiran ka yi ƙyas su buɗe ka da hujjoji a cikin littattafanka, a maka naqdul hadami bi ma'anahu daqiq. To saboda haka ina baka shawari, inda ka yi zage-zage da cin mutunci da ƙarerayi cewa bamu da sana'a da sauransu, wannan Kai da Allah maɗaukakin sarki, Allah zai mana tsiye da mu da kai. A ranar da hannayenka za su yi magana, idanuwanka za su iya yin magana, ƙafofinka za su iya magana. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. To saboda haka wannan guga ne, shimfiɗa ne, wanki ne na cewa ka mai da makamanka, ka mai da makamanka. Baka da hujja cikin abubuwan da kake faɗa, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Saboda haka kai maƙaryaci ne, maha'inci ne na ilimi. Fito kana cewa mutane sun buɗe tsakiyar littafi ba su karanta daga farko a ƙarshe ba. Abinda aka karanta aka zo kan tsakiyar littafin, kai ka karanta ma mutum shi? A kai ka karanta? Kai ka karanta ma mutum shi wannan? Allah ya samu wanye lafiya. Haka yayin wa abinda muke so jama'a su fahimta shine wannan addinin ba abun wasa bane. Addinin Musulunci addini ne na gaskiya, kuma ba mu da wani abin da zamu yi wanda yake sama da wannan addinin. Yawa. Saboda haka addini, inna dina inda Allahi islam, addini a wajen Allah shine addinin Musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kuma addinin Musulunci babu raba kafa. Yawa, mutum ya zama mudhabbina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa, munafunci kenan. Babu wannan, babu wannan. So saboda haka mu za mu zaune ne akan aqidar mu guda ɗaya, kuma muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Inda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Inda muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya ba mu daman ikon gyarawa idan muna rayu. In bayan mun mutu, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. A kuma bayani na ƙarshe shine ya kamata mutane su sani, duk wannan kiraye-kiraye da muke akan a koma kan sunna, a tsaya akan sunna, a daidaita akan sunna da sauransu, ya kamata ku sani ba fa kira muke yi akan wata ƙungiya ko wani malami dole sai ka je ka dogara da shi ba. Abinda muke faɗa shine ba ka zo ka bi mu ba, a'a, ka bi manzon Allah muke faɗa ma, ka bi manzon Allah. Ka san dai sufanci ba ita ce matafiyar da Aliyu yayi ba, ba ita ce matafiyar da Abubakar yayi ba, ba ita ce matafiyar da Umar yayi da Usman ba. Sufanci a cikin ta babu wani, babu Imamu Malik a sufanci, babu Imamu Abu Hanifa a sufanci, babu Imamu Shafi a sufanci, kazalika babu Ahmad bin Hanbal a sufanci. Baka isa ka ce suna cikin sufayi ba. To kiran da muke shine koma kan abin da Imamu Malik ya rayu akai mana, ya ga samfurin ne daga wajen magabatarsa. Koma kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura sahabbansa akai, Abubakar, Umar, Usman, sun ga samfurin ne daga wajen manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar da su, suka koyar da wayannan har aka zo kansu Imamu Malik. Yaya za ku zo ku ɗauko mana abin da sai da bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kusan shekara 1000 aka haifi wannan wanda ya zo da wannan abin, a ce wai a zo mu a samu mu je mu ɗauki wannan abin a ce za mu yi shi? Kun san akwai ƙarya a cikin wannan. Saboda haka har abada ba za mu yi maja ba, har abada ba za mu yi maja ba insha Allahu. Ya Allah, kar ka jarabce mu da maja. Ya Allah, ka raba mu da maja. Allah, ka nisanta mu da maja. Allah, ka nisanta mu da ikhwaniyanci. Allah, ka nisanta mu da interfaith. Allah, ka nisanta mu da maja. Allah, ka nisanta mu da ita. Allah, ka daura mu akan daidai. Kurakuran mu, Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka yafe mana. Saboda haka insha Allah ta'ala wannan shine ƙarshen warware wannan shubuha insha Allah da rashe za mu yi. Kuma ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Allah ya daura mu akan daidai. Muna jiran ku, ku fito ku fada su wane ne hudasa'ul asnan, sufaha'ul ahlam a tsakanin wayannan. Kuka zo kuka haddasa fitina wa al'umma musulmi a Afirka, sai ku fito ku zo ku faɗa. Allah ya datar da mu. Yan uwa, insha Allah ta'ala za mu dakata haka. Mun tsaye da kiraye-kiraye, za mu dakata haka insha Allah ta'ala, sai kuma zama na gaba in Allah ya yarda. Zama na gaba zai zo ne akan maja, matsayarta da kuma summary akan karatun maja gaba ɗaya.
Mun taɓa yin karatu, idan mutane ba su manta ba, kafin wata Ramadan. Karatu ne wanda ya kwankwasa batu akan maja. Menene ma suwaye yan ikhwaniya da Larabci, maja da Hausa, interfaith da Turanci. Babu laifi ka bincika ka samu wannan, zai daɗa haska maka wasu abubuwa waɗanda suke ƙoƙarin tasowa a yanzu, wanda aka yi yunkurin saka bayan Allah kansu a buhu, ba a so su gane. Kuma su jama'a damuwansu addinin ne a gabansu, ba wai abin da wasu za su rayu da shi ba. Su suna damuwa ne yadda za su yi su samu addinin su, su rayu lami lafiya, su kuma zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.